Da Allah ya halicci ƙasa gaba ɗaya, a cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. To manzo Allah ya faɗe su. Manzo Allah ya bayyana ce watanni masu alfarma su ne, ya ce guda uku a jere, ɗaya kuma a ware. Su ne Zulqa'adati da Zulhajja da Muharram da Rajab. Yace wa Rajabul fardi allazi baina Jumada wa Sha'ban. Manzo Allah ya ce wanda yake tsakanin Jumadal akhir da Sha'ban shine Rajab. Kaga daga Jumada akhir ai sai Rajab sai Sha'ban. To wayannan watanni masu alfarma, ibada a cikin su ba kamar ibada a wani watan ba. Saboda kasancewa suna da alfarma tun a zamanin jahiliya, to suna da matuƙar matsayi na ibada wajen Allah. Balantana ma shi Rajab, wasu suna ganin a duk ashhurul hurumin nan ma a wajen wasu malamai Rajab ya fi alfarma. Rajabul farji, tunda Allah ya ware shi ma yana waje ɗaya Rajab ne, saboda irin abin da ya tara. Suna ce ma domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa Rajab watan Allah ne, Sha'aban wata na, Ramadan kuma watan al'ummata. To ga mun da aka ce watan Allah, sai ake ganin ai Rajab lalle yana da matuƙar maina da wani wato keɓantattun abubuwa. To saboda haka ƴan uwa, irin wannan abubuwa in sun zo, to mu tashi mu faɗaka, mu tashi mu zage dantse, mu nemi kusanci ga Allah. Musamman mu yanzu ba sai an ce mutum ya addu'a ba. Bala'in da ake ciki ai ba sai an mai hankali ma ba sai an ce a zo a fuskanci Allah ba, wanda mun san ba abin da zai fitar da mu daga irin abin da muke ciki sai addu'a. To addu'a irin wayannan watanni addu'a ce da ba a mai da ita, lokuta ne masu tsada, lokuta ne masu wato amsa addu'a, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya faɗa yake cewa Allah yana da baye-baye a wasu lokuta. To idan wannan lokacin ya zo, ku tashi ku nemi wannan baye-bayen. Rajab yana daga ciki. Rajab tun a zamanin jahiliya, Rajab wata ne na alfarma, suna faɗa. Manzo Allah musulunci ya zo kuma ya tabbatar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana horon ai ibadu a cikin watanni masu alfarma. Akwai daga sahabban manzo Allah da suke yawaita azumi, akwai wanda suke azumta watan Rajab gaba ɗayansa. Duk da dai yanzu abu ma ya sauƙi, amma da za ga wasu wanda ba su fahimci abu ko kuma wanda suke ganin sai abin da suka fahimta addini shi za ga suna sukan watan azumin watan Rajab. Musamman ma mutanen mu suna cewa watan azumin tsofaffi. Dan me za a ce azumin tsofaffi? Wannan zarar suna ne. Suna kuma dan an sa abu suna, wannan suna baya cutarwa. An kace zaka ɗauko wannan ka cire wani abu, sunaye na addini ai komai ma yanzu sai ka tsare ta shi tun daga zamanin mazala. Sunayen da aka sa wa abubuwa na addinin musulunci bayan zamanin mazala sun fi wanda sanda annabi yana nan yawa. Amma dan kawai Hausawa sun ɗauki suna cewa azumin tsofaffi, me ya laifi a ciki? Kuma watan Rajab azumtarsa wannan abu ne da ya inganta a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, sai da tana Aisha tana cewa manzo Allah yakan yi azumi, yana azumi har mu ce ba zai sha ba a wannan watan. Yakan sha kuma yana sha, yayi ta sha, mu ce har ma wannan watan ba zai azumi ko guda ɗaya ba. Kuma a Rajab din, duk da dai daman ba a ruwaito annabi yana azumi da yawa a wani wata da ya fi Sha'aban ba. Sha'aban ne wannan kai tsaye annabi yana azumtarsa gaba ɗayansa. Amma a ce wai lalle za a rushe wa mutane kasi azumin Rajab, ko kuma sai an dinga sukan azumin watan Rajab na ce azumin tsofaffi, dan me za a ce azumin tsofaffi? A to akwai abubuwa da kuma da yawa da ake faɗa na addinin musulunci ake faɗa musu suna ba annabi ne yasa ba. Al'umma ne, ba sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba ne, ba tabi'u tabi'i ne ba ne, ga sunan burjik da yawa. Ba wani dalili za a ci azumin tsofaffi daidai ne. Abin da yasa ake ci azumin tsofaffi saboda a da ba wanda yake yi sai dattijo, shine ake cewa kawai azumin tsofaffi. To wannan wani rigima ne, sai an kawo mutane rigima. Kuma azumin na lafiya lau a yi shi, azumin watan Rajab wata ne mai alfarma, a azumce shi. Kuma suna kawo wasu karatuka gari sun kawo cewa ai an samu Sayyidina Umaru yana yawo da bulala, yana samun duk wanda yake azumin watan Rajab ma ina dukansa, yace an ta Rajabiyun ina dukan mutane. To sai a ɗauko a ga me yasa Sayyidina Umaru yake hana mutane watan Rajab a wannan lokacin. Ai yana daga abin da su ya kamata a kama da hujja masu hana irin wannan, su ya kamata a kama da hujja irin wannan ba. Ai yana daga abin da yasa sai na Umar a lokacin yake hana a watan Rajab, saboda a lokacin sa mutane suna nema su mai da azumin watan Rajab farilla, har ya zamana in baka azumin watan Rajab ana ganin ka wani ba musulmi ba musulmi ba, kamar yadda yanzu suke yi a sita Shawwal da irin azumin da suke so a yi. Wani ma yana ganin kan baka azumin Litinin da Alhamis kamar wani ba musulmi ke ganin ka ba, saboda kawai suna so a yi wannan. Shi ne sai na Umar a lokacin ya tashi yake irin wannan hujjar ce Imam Malik ya ce ba za a yi azumin sitta Shawwal ba, saboda a lokacin sa ana nema a maida sitta Shawwal a haɗe shi da Ramadan. Wannan ne dalili. Kuma wanda ya fi su saba sai na Umar. Muna ji za su ringa fitowa suna faɗan suna dan me sai na Umar shine fara tsaye da saki uku a kalma ɗaya ya tabbata a musulunci. Sai kan suna cewa dan me zamanin manzala bai ba, dan me Umar zai zo yi? Su suke faɗan haka ba. To idan gaskiya ne za su ƙi bin Umarin a can, to nan ma ya kamata su ƙi bin Umarin. Sai na Umarin. Mu ba za ma mu ce Umar, sai na Umar za mu ce. Yau wato saboda haka wannan wasu abubuwa ne kamar da nake yawan faɗa. Malamai tun daga sabon manzala za su ga a addini, musamman shugaba ya ga me zai ceci al'umma daga wani abu, to sai ya hana su wannan abu. Komai ingancin wani abun kuwa.
Shine irin wannan za a ga mushahidi kaga hadisi ya inganta, kamar yanzu na sitta Shawwal din ya inganta, manzo Allah ya faɗi falalar sitta Shawwal, amma Imam Malik ya ce a mazhabarsa makaruhi ne ayi. Akwai hikimar da yasa Imam Malik ya ce ka ayi. Irin wannan ne na Rajab din. Gashi Rajab ai wata ne wanda yake arshul hurmi, kuma a sahabban manzo Allah an samu akwai wanda suke yin watan Rajab gaba. Sai da tana Aisha gaba ɗaya take azumta wajen Rajab, amma sai na Umar ya zo yana dukan masu watan Rajab. Kai ka san akwai dalilin da yasa yake dukan masu azumin watan Rajab, saboda suna so su mai da azumin watan Rajab farilla. Duk girman nafila in ka mai da ita farilla, ka rushe ibadarka gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa, wannan haka yake, saboda ba wanda zai wato mai da wajibi wajibi, mai da haram haram, sai Allah, sai Annabi Muhammadu kuwa, wanda zaman addini na Allah ne da na Annabi. To shi sa gaskiya azumtar watan Rajab yana da kyau, abubuwa da yawa, kuma ka a damu abubuwa za a dinga ji na falala, duk da dai gaskiya ne abubuwa da yawa da zaka ji wasu ana faɗan na falala, an ce wanda ya azumi kaza yana da kaza, za ka samu hadisan a sanadin hadisan suna da magana ko kuma da'ifai ne. To shi ko hadisi da'ifi, duk malaman hadisi na duniya sun ittifaki akan duk hadisi da'ifi za a yi aiki da shi a fada'il amal. Da aikin da aka ce za ka yi kaza Allah ya baka lada kaza, hadisi ko da'ifi ne za a aiki da shi. Inda ba za a yi aiki da hadisi da'ifi, abin da za a ce wajibi ne in baka ba akwai azaba, ko wajibi ne ka bar wannan in ka yi akwai azaba, to wannan sai hadisi ingantacce. Amma fadail amal ba malamin da bai ce za a aiki da hadisi da'ifi ba. Gashi nan muna yi a cikin Bulugul Maram, muna jin hadisai da'ifai da yawa da Ibn Hajar yake kawo su, wanda Ibn Hajar shine ƙarshen magarya tikiya a malaman hadisin gaba ɗaya. To bare zan azumta watan Rajab ko ma bai inganta, Annabi bai ce ayi ba. Ai mu yanzu ya kamata mu tashi mu ta wato azumin, mu ta ibada, mu ta roƙon Allah, Allah ya fitar da mu daga bala'in da muke ciki. Bala'an nan suka yawa, in ba koma ga Allah me zai fitar da mu? Kuma ba sai wani wata firka wasu mutane sun yadda da wani abu sannan za a yi shi a ibada ba. A dole za a gaya mutane gaskiya, abu ne wannan gashi ya zo addini ya zo, wannan za a iya yin sa, gashi in kai kana lada, in baka yi ba ba wani abu a kanka. Amma kuma yanzu lokacin ne da mutane ma mutum ya kamata ya kansa faɗa, ya tashi ya koma ga Allah, mu tashi mu koma ga Allah gaba ɗaya, ko Allah ya yi mana abin da muke ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya amshi ibadunmu, Allah kuma ya taimake mu a wannan watan duk a takarrubin da za a yi Allah ya amsa. Alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.